Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu nuna muku wasu hanyoyi ne da za ku iya ajiye hotonku tare da accessing ɗinsa a duk lokacin da kuka ga dama. Ba damuwa idan wayarka ta ɓata ko kuma wani abin ya same ta ko kuma a ce ka rasa memory card ɗinka da ka ɗora hotunanka a kai. In dai za ka bi wannan hanyar da zan nuna maka, to za ka ajiye hotunanka safely ta yadda duk sanda kake buƙata za ka iya accessing ɗinsu a cikin kowane yanayi kake. Matuƙar ka haddace Gmail ɗinka kuma za ka iya saka password ɗinsa domin saka shi a wata wayar. Idan ka buɗe wayarka, dama za ka ɗora mata Gmail. Wannan Gmail ɗin zai zama general Gmail ɗinka wanda ka san duk abin da ka ɗora a kai ba ka taɓa manta password ba. Saboda haka idan ka buɗe, idan ka shiga Photos for the first time, za su nuna maka cewa ka yi syncing email ɗinka. Saboda haka za ka ɗora email ɗinka a kai. Idan ka ɗora kuma, shi ne email ɗin da za ka ɗora backup wanda zai ringa ɗora maka duk wasu hotuna da ka yi ko kuma suke cikin Photos ɗinka ko kuma wanda ka zaɓa. Kuma duk sanda kake so ka dawo da wannan hotunan naka, to za ka yi ƙoƙarin syncing the same email a kowane photos na kowace waya. Sai ka yi ƙoƙarin downloading abubuwan, za ka gan su dai akan wayarka, amma sai ka danna download sannan za su dawo. Ku biyo ni domin in nuna muku yadda ake ɗora waɗannan hotuna. Amma kafin nan, muna so idan wannan shine farkon zuwan mutum channel ɗinmu, ya danna mana subscribing, sannan ya danna mana alamar ƙararrawa yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Da farko dai, kamar yadda na faɗa, ana amfani da Photos ne. Misali, da shi za mu fara bayanin. Idan ka shiga cikin Photos ɗinka, misali, za ka ga inda zai nuna maka alamun account, ga shi nan. Kun gani, na riga na saka account ɗina a kai, sai haka kawai zan shiga kai ne. Kai kuma in baka sa ba, in ka ɗora zai nuna maka inda za ka saka. To wannan shine storage ɗin da suke ba wa mutum wanda mutum zai ɗora hotunansa a kai. Idan ka ɗora ya kai adadin 15 gig, to shikenan, wannan space ɗin da suka baka ya ƙare. Idan kuma bai ma kai, abubuwan da ka ɗora ba su kai wannan stage ɗin ba, to kaga shikenan, baka cinye su ba. Idan mutum yana son storage ɗinsa ya ƙaru, to zai danna wannan unlock storage ɗin ne. Shine zai baka damar subscribing, amma sai ka saka musu kuɗi, sai ka yi subscribing sai su ƙara maka adadin space ɗin da kake so domin ka ƙara loda hotunan ka iyakar yadda kake so. To misali yanzu bari mu gwada shiga inda aka saka backup ɗin nan. A nan ne ake kunna shin kana so ka ɗora ma ko kuma baka so ka ɗora ɗin. For example, bari mu shiga. In mun shiga za mu ga, kun ga waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ba su ɗoru ba tunda ni na riga na kunna. Amma ku da ba ku kunna ba, da kun shiga wannan option ɗin za ku gani direct ma. Bari ku gani, backup setting ɗin nan zai kawo ku. Naku za ku same shi a haka matuƙar ba ku kunna shi ba. Za ku same shi a haka, alamun ba a kunna ba. Nan kuma gashi nan ya gaya maka "Backup photos and videos from this device to your Google account." Kun ga kenan, kamar yadda na faɗa, kan Google account ɗinka hotunan nan za su tafi. To sai ka gwada buɗewa. Misali, gashi na kunna. Kun ga ni hotuna na ga abin da na ɗora. Misali, kun ga gashi nan ya faɗa Google Photos ya ci 3.2, abubuwan da na saka, hotunan da na ɗora da Gmail ɗina da kuma abubuwan da ke kan drive ɗina, su kuma sun ci 835 MB. In kun haɗa ya kusa 3 gig kenan, ko in ce ya kai 4 gig kenan. Gashi nan inda na gaya muku ana unlocking more storage, mutum zai iya unlocking more storage a nan gurin. Idan kuma mutum ba zai yi unlocking more storage ba, to zai iya amfani da shi normal. Ga kuma inda ya zo option cewa ya quality abin da kake so ka ɗora yake. Shin kana so yayi yawa ne? Idan kana son ya fita a yanda ka ɗora hotunanka, to za ka danna ne kamar yadda yake original quality. Kaga ba su rage maka quality abin da za ka ɗora a kai ba. Idan kuma kana so ya zama na storage saver ne, ya zama na hotunan za su ɗan rage quality, za dai su hau a yadda suke amma za su ɗan rage quality saboda kar su ci maka guri sosai, to sai ka zaɓi wannan na biyun. Kun ga idan nayi haka, gashi nan zan iya selecting. Ina yin selecting shikenan na zaɓa. To amma ni ina amfani da original quality ne saboda na san ba wasu ma hotuna na tashin hankali nake ɗorawa ba. To idan na fito, misali, ga kuma wani inda yake baka misali cewa kana son ka yi amfani da WiFi ne ko kuma da data ka za ka yi amfani. Gaskiya an fi amfani da MiFi. Shine za ka ga mutum da ya yi connecting MiFi sai ka ga faka-faka hotunan suna ɗoruwa ta sama. Amma in datar ka ce, shi ma za ka iya mata geji. Bari mu gwada shiga mu gani. Idan ka shiga ciki zai nuna maka da data za ka yi amfani. Kun ga yanzu a no data yake. To misali za ka ba shi adadin abin da kake so ya ci maka. Misali, idan kana so ka yi amfani da data ne, za ka iya farawa da wannan 5 MB ɗin. To.
To zai amfani da 5 MB ɗinka gurin ɗora maka hotuna. 5 MB, yana cin 5 MB a cikin datar da kake da ita, shikenan, ba zai ƙara ɗora wani hoto ba sai kuma sanda ka ƙara buɗe data. In kuma 10 MB ne, kun ga shi ma na canja har zuwa 30 MB, sai kuma unlimited. Idan ka sa shi a unlimited, to duk wani hoto kaga kenan da zaka ɗauka, da zarar ka buɗe data zai ƙoƙari ya syncing waɗannan sababbin hotunan ya miƙa maka su zuwa Google account ɗinka. Kaga kenan zai zama babu wani hoto da ke kan wayarka wanda ba za ka yi syncing ɗin shi zuwa Google account ɗinka ba. In ka fito kuma nan, wannan option ɗin na uku shi kuma yana nuna mana folders ɗin da mutum ya saka yake so su yi backup. Misali, bari mu shiga ciki. Kun gani waɗanda suke kunne daga Canva, sai kuma in nayo ƙasa a Snapchat. Kun ga waɗannan hotunan su kaɗai zai ɗora mun. Amma in a ce ina son dukkan wani hoto da na ɗora a wayata ya hau kan backup ɗina, to zan bi duk in kukkunna su ne. Kun gani ina kukkunna su. To amma iya waɗannan ne masu muhimmanci a gare ni. Dama shi camera wajibi ne, kamar yadda suka rubuta a saman nan, "Your camera folder is automatically back up, choose other folders." Kun ga wannan dole ne dama, duk hoton da kai in dai da kyamara kai, automatically zai yi backup ko baka zaɓa ba. Waɗannan kawai sauran foldoji ne wanda ba lallai su zama masu amfani a gare ka ba. Idan kuma misali baka amfani da photos ne, kana amfani da gallery ne, to shi ma akwai hanyar da zaka iya ɗora hotunanka. Don akwai wayoyin da maybe ba su da wannan feature ɗin, amma zaka ga kuma suna da Google Drive. Ko da baka da Google Drive, shi zaka iya ɗauko shi a cikin Play Store. To amma mu ƙaddara ma kana da shi, to zaka fita, zaka je ka shiga gallery ɗinka. For example, kun ga na shiga. To ina son ɗora hoto akan Google Drive ɗina. Dama Google Drive ɗina na riga na yi syncing ɗin shi da Google account ɗina. Sai haka idan na tashi kawai zan shiga cikin hoto ne, sai in saka share. Zai kawo min guraren da zan tura su da yawa. A ciki zan ga Google Drive. Misali, kun gan shi a nan. To ina danna shi zai tafi Google Drive ɗina. Gashi nan ina so in yi saving, sai na buɗe data ta dama. Ina danna wannan option ɗin na save, shikenan zai tafi. Direct zai shiga cikin Google Drive ɗina. Kun gani, preparing, ya tafi. To misali idan ina so kuma in accessing ɗin shi, zan koma in shiga cikin Drive domin in tabbatar ya shiga. Misali inda a ce data ta a buɗe take kenan. In na shiga cikin Drive, gashi nan yana loading. Inda a ce data ta a buɗe take, ina shiga nan gurin zai yi searching, ya searching, sai ya nuna min ga abubuwan da ke kan Drive ɗina, ciki har da hoton da na tura recently. Idan kuma kana so ka dawo da shi, shi ma kamar yadda na faɗa, shi ma za ka zo ka ɗora email ɗinka ne. Kun ga misali emails ɗin da ke kan wayata. Inda zan canja email, zan ga cewa ban da komai a cikin Drive ɗina. Amma tunda wannan email ɗin ina da abubuwa a cikin Drive ɗina, ko a wace waya na ɗora shi, in dai akan Drive na ɗora shi, to automatically za ka ga wannan hotunan da na yi saving. Shi ba ma iya hotuna ba, komai ma za ka iya saving, files ɗinka masu amfani da sauran abubuwa wanda za ka nema maybe nan gaba, wanda kuma kana tunanin wataran za ka iya rasa wayarka. Yana da amfani a ce muna ajiye hotunan mu da documents mu a irin abubuwan nan, sabida gudun kar mu rasa abubuwan da za mu zo muna buƙata a nan gaba. Duka duka a nan shirin mu zai kawo ƙarshe. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Mun gode.